Turƙashi ta dai tabbata cewa ɗan kwali ya sha ƙasa, kuma tuni Aisha wato Dahiru Binani ta gane kuskurenta a gaban kotu. Kotun ɗaukar ƙara ko kuma ta sauraron ƙararrakin zaɓe da ke jihar Adamawa, wato kotun Tribunal Court, ta tabbatar da yin nasarar wato a Fintiri akan matsayin gwamnan jihar wato ta Adamawa. Bayan cece kuce da kuma yadda wato hukumar zaɓe da farko ta bakin Huɗu Ari, wato kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, ya ayyana Aisha Dahiru Binani, wanda kuma wannan ayyana ta a matsayin gwamna ya tayar da hazo ya kuma tayar da ƙura. Hakan kuma shine ya ƙara fusata wato hukumar zaɓe ta ƙasa gaba ɗaya, inda ta dakatar da Huɗu Ari da kan kujerarsa da kuma yi masa kiran gaggawa zuwa Abuja in ba ku manta ba. Zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 zaɓe ne wanda ya zo wato da ban mamaki da kuma abubuwan al'ajabi, wanda kuma za a iya cewa ya tayar da hazo ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon takaitaccen bidiyo inda muke kawo sharhi dangane da abubuwan da suka faru a zaɓen 2023 tsakanin jam'iyyar PDP da APC, musamman ma a jihar Adamawa, tsakanin 'yar takara Aisha Dahiru Binani wacce ta kasance sanata ce, wadda kuma zaɓen ta ya zo da abubuwan ban mamaki. Inda ba ku manta ba, lokacin da aka yi zaɓen shekarar 2023 aka samu wani kwamishinan zaɓe a jihar Adamawa, ba a gama kammala zaɓen ba, wato ya ayyana 'yar takarar jam'iyyar APC Dahiru Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamna, alhali ba a ma gama tattara sakamakon zaɓen ba. Hakan ne ya ƙara fusata hukumar zaɓe, inda ta sauke Huɗu Ari bayan da ya sha da ƙyar a hannun al'umma da kuma wasu fusatattun matasa. Yanzu haka dai za a iya cewa bayan gama zaɓen, wato hukumar zaɓe ta ayyana wato Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓe, halattaccen gwamna kenan. Sai dai kuma Ɗahir Binanin ta fusata, inda ta nufi kotu domin dai ƙwato waccan nasara ta ta farko, wanda a yanzu haka kuma kotu ta ƙara nuna mata kuskurenta, ta kuma ƙara tabbatar mata da cewa zaman gida dole a gunta. Ɗahir Binanin dai za a iya cewa APC bata ji daɗin wannan kayi da ta sha ba, inda kuma yanzu haka an ƙara tabbatar da shi Fintiri na jam'iyyar ta PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓe kuma halastaccen gwamnan wato jihar Adamawa. Ku tafka muhawara akai. Wassalamu alaikum.